أبدا عن ذكر التوبة ليست كصورته في الإتيان به مقرونا بها.
To alhamdulillah, mun da karatunmu na Kashiful Ilbasi ko yana magana akan istighfari da sigai wanda ake cikin wazifa. Shine yake cewa ci sai dai surar gafili wanda yake rafkananne a cikin zuwa da istighfari wanda ya tajarridi gabarin ambaton wa atubu ilaihi a ciki,
ليست كصورته في الإتيان به مقرونا بها.
ba zai zamo kamar surarsa ba gurin wanda aka zo da ita wa atubu ilaihi makarunan biya abin gwamawa da ita. Shi wancan da ya zo astaghfirullah alazim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi, da kuma wanda ya zo wa atubu ilaihi, ya ce to a wajen surar gafili bai zai zamo daidai ba, duk da cewa ya ce kowanne ya tabbata ya zo a cikin asari.
لما في الثانية من ظهور الكذب والاستهزاء.
Saboda a gurin gafili idan ya ce wa atubu ilaihi ga baki ɗaya kuma koma kuma ya zunubin, to kaga akwai kamar bayyana ƙarya da istihza'i a cikinsa. Ka ce ba zan kuma yi ba, an san a shuruɗin tauba ko yawa, ka ce ka tuba ba za ka kuma yi ba, kuma ka kuma koma ka kuma yi, kaga kamar mutum ya yi ƙarya, ya shigo da ƙarya a nan.
بخلاف الصورة الأولى فإن فيها طلب المغفرة.
Saɓanin sura ta farko yawa, wanda shi inda ma fiha ɗalabul magafira, kawai neman gafara kai a ciki. Baka ce kai dai ka ce Allah ya gafarta ma, in ma ka kuma in ma ba kuma ba, kai dai kana neman dai Allah ya gafarta ma.
ذكره الفخر الرازي رضي الله عنه في تفسيره.
Ya ce Shehu Fakhrur Razi shi ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa.
وفيه دقيقة سنية كما لا يخفى.
Akwai kuma wata daƙiƙa mai girma a nan wajen kamar yadda bai buya ba, wallahu ta'ala alam.
ولنختم الكلام في هذا الفصل بحديث أبي ذر عن رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ya ce mu cika zancenmu a cikin wannan fasali da hadisin Abu Zarrin daga shugaba sallallahu alaihi wasallama,
عن جبريل عليه السلام
daga Jibrilu alaihi salam, daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala don neman tabarruki da shi.
عن الله تبارك وتعالى تبركا به، وهو أنه تعالى قال:
Shine wannan hadisin da Ubangiji tabaraka a cikin hadisin kudisi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa, Allah yake ce
يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما
ya ku bayina, haƙiƙa na haramta zalunci a kaina kuma na sanya shi tsakaninku kuma abin haramtawa.
فلا تظالموا.
Allah ya ce don haka kada ku dinga yin zalunci.
يا عبادي إنكم الذين تخطئون في الليل والنهار
Ya ce ya ku bayina, haƙiƙa ku kuna yin kuskure da daddare kuma kuna yi da rana.
وأنا الذي أغفر الذنوب
Ya ce ni ne nake gafarta zunubi.
ولا أبالي
Ya ce ban kula ba.
فاستغفروني أغفر لكم.
Don haka ku nemi gafara ta, in ji Ubangiji, in gafarta muku.
يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته
Ya ku bai dukkanin kuma yunwata ne sai dai wanda na ciyar da shi. Ku nemi ci, Allah ya ce ku nemi ciyarwa ta ni kuma in ciyar da ku.
فاستطعموني أطعمكم. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته
Ya ku bayu, dukkaninku arin matsaraita ne sai dai wanda na tufatar da shi.
فاستكسوني أكسكم.
Ku nemi tufatarwa ta in tufatar da ku.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم
Ya ku bayina, ya ce da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljan ɗinku
كانوا على أفجر قلب رجل منكم لن ينقص ذلك من ملكي شيئا.
za su kasance a sa mafi bijirewa zuciyar mutum ɗaya daga cikinku. A ce a tun da aka yi duniya wane ne ya fi kowa shaƙawa, wane ne ya fi kowa kangarewa? Misali ka ɗauko Abu Jahalin, fir'aunan wannan al'umma wanda ya fifici masu wancan fir'auna, a ce kowa ya zama kamar fir'auna saboda kangarewa. To yaya kenan? Lan ya zalika min mulki, wannan ba zai tauye komai a cikin mulkin Allah ba. Ba abin da zai ragu a cikin ikon Allah, don shi Allah kansa kawai ya sani. Yawwa, mai mulki na duniya ne idan masu mulki suka bijire masa to sai ya samu ɗan tangara a cikin mulkin nasa, a ce kowa ya bijire masa, amma shi Allah ba haka ba ne. Yawwa, shi Allah ba haka ba ne. Inda a ce ga masalan a ce duk duniya za ta bijire, a zama misali a zama kamar fir'aun, wannan ba zai tauye komai daga cikin ikon Allah ba, daga cikin maki yana nan cikin izzarsa, cikin jabarutinsa, cikin ƙasaitarsa. Kuma kai ɗin da ka bijire a hakan ne kake gani kai bijararren kake, amma kuma a cikin marakwaɗanka tana gurin Allah, yana riƙe da kai. A zahiri ne, kasan shi zancen Alƙur'ani tanazzuli ne.
Ana yin magana ne da ɗan adam, shi yasa komai ake kawo shi yadda hankalin ɗan adam zai ɗauka. Yawwa, shi nasoshin shari'a haka suke, yawanci tanazzuli ne. Yawwa, a kai ne sura kanka za ga uwa ya kangare din, amma gurin Allah ai bai kangare ba. Ko Fir'auna yana cikin damkar Ubangiji, ai bai kangare ba a gurin Allah. Eh, kamar ka ɗauko kiyashi ne yana kan faranti, za ka mutsuke shi, yi ta gudu, yi ta gudu, yana ganin ayyan kaga wannan kawai sai dai kalle shi kai mar dariya, wai guje ma yake. Ko kuma da sallah ka ɗauko ragon ka za ka yanka shi, yana ƙoƙarin yana ta guduwa, ana rirriƙe shi ko sa ana ta kokawa da shi, ya dinga tunanin ai ya bujire ma. Ba sai da kawai ka kalle shi ba ne, ka san nan da awa ɗaya shi kenan tuni ma ka zabbahe shi. To haka bayan abin ya fi haka gurin Allah. Yawwa, shi Allah yana nan cikin ƙasaita, cikin iko, ya markaɗe kowa, ya danne kowa, kowa ya sunkuya wa Allah. Yawwa, muje.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل منكم لم يزد ذلك في ملكي شيئا.
Ya ce ya ku bayina, in ji Allah, da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljan ɗinku za su zamo me ce za su kanci a sa mafi tsoron zuciyar Allah, mafi tsoron zuciyar Allah mutum ɗaya daga cikinku, a ce kowa duk duniya kowa ya zama kuɗi balaka ɗabi, ƙarewa kenan.
على أتقى قلب رجل
To shi kuma fa
لم يزد ذلك في ملكي شيئا.
to wannan ba zai ƙara komai cikin mulkin Allah ba. Don haka duk abin da za ka yi na bauta na menene, wannan ba zai ƙara Allah ba, ba zai ƙara Allah ba. Allah wadatacce ne, ya wadata. Yawwa, kamar yadda duk salatin da za ka yi ga shugaba, duk salatin da za ka yi wa manzan Allah, wannan ba zai daɗi manzan Allah ba. Manzan Allah ya cika, manzan Allah isasshe ne, tunda Allah ya yi masa. Kuma kai ma ɗin kana neman sace kai cewa Allahumma salli, kira kake da cewa Allah ya masa. To tun kan ka faɗa ko ka faɗa ko ka faɗa, Allah ya masa. Shi yasa a cikin Jawahirul Ma'ani kaga da yake bayani akan salati, yake cewa irin wato zubuwar baye-bayen Ubangiji, daga cikin ma'anonin salati shi yake faɗa irin zubuwar baye-bayen Ubangiji ga wannan hadara ta Muhammadiyya, ya kawo haka. To saboda haka manzan Allah ya cika manzan Allah, Allah ya wadata manzan Allah. Duk abin da za ka yi ga janibin manzan Allah ba zai daɗi manzan Allah da komai ba, sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا في سعيد واحد فسألوني
Ya ce da a ce na farkonku da na ƙarshenku da mutum ɗinku da aljanku za su zamo a wani waje guda ɗaya,
فسألوني فأعطيت كل إنسان منهم ما سأل
su roƙe ni, in ba wa kowane mutum daga cikinsu kowa abin da ya roƙa Allah ya ce ya bashi.
لم ينقص ذلك من ملكي شيئا.
Wannan ba zai tauye komai daga cikin mulkin Allah ba. Allah ya ba wa kowa abin da yake so, ba zai tauye komai daga abin da yake gurin Allah ba.
إلا كما ينقص البحر أن يغمس المخيط فيه غمسة واحدة.
Sai dai kamar yadda kogi yake raguwa idan aka sanya kamar allura haka a ciki tsoma ƙwaya ɗaya. Yanzu kamar ka je teku ka sa a ciki ka ɗan tsamo, ka ce wai ka rage teku. To ai ita teku da ka sanya allura da ka samu mota ma a sanya mesa ai ta zuƙarta, duk ɗaya ne, ba za ta san ma me ake mata ba ko? To haka abin da yake gurin Allah yake. Yau haka kuma manzon Allah yake. Ka san kazalika awsaful amini li annahu ka awsafi min duni farqin wala mauzi. Haka shi ya faɗa. Yawwa, yadda siffofin Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala suke a cikin kamala, haka kuma Ubangiji ya tajalli ga siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
يا عبادي إنما هي أعمالكم أحفظها عليكم.
Ya ba ya ce da je su ayyukanku ne nake kiyaye ta gare ku. Faman waje da khairan, wanda ya samu wani alkhairi, to idan ka samu wani alheri to ka gode wa Allah.
وجد خيرا فليحمد الله عز وجل
Allah za ka gode wa, duk daga Allah ne. Shi komai yana koma gurin Allah. Yawa, shi sa alhamdulillah ta tattare komai. Duk abin da ka sani ƙarshe Allah. Duk abin da ka sani ƙarshe Allah. Yawwa, in ka ka samu Allah, in ka ka rasa Allah. Da ya ce wallahi mulku samawati wal ardi, komai da gani a gurin Allah yake. In ka ga wani ya baka Allah, in ya hana ka Allah. Allah. Wa man wajada ghayra zalik, wanda ya samu wani haka, to wannan kada ya zai komai kai sai kansa a cikin basadi na shari'a ba.
إلا نفسه.
Yawwa.
Ma asabaka min hasanatin, ma asabaka min hasanatin min Allah, ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Ce kuma sai ce kul kullum min indillahi. Yawa, a bisaɗi na shari'a in kaga alheri daga Allah, in kaga akashinsa fa min nafsika. A bisaɗi na hakika kuma da alherin da sharrin kuma duk a gurin Allah yake, duk daga Allah ne. To sai ka haɗa ƙwaya biyu, ka haɗa ɗauko haƙiƙar ka ajiye, ka ɗauko shari'a ka gwama su a jikinka, sai ka tafi da su ga baki ɗaya. Yawwa, can baɗininka komai kana ganin daga Allah ne, a cikin komai kana ganin Allah shine mai tasarrufin komai. A zahiri kuma sai ka ba ita kuma sai ka ba kuma hikima haƙƙinta. In ka ga mara kyau daga kai ne, in wani ya zo mara kyau sai a kama shi a yi masa hukunci, shine gaskiya. Amma a haƙiƙa can kuma kana duba Allah shine kuma mai juya komai da komai. Wal hadis.
والحديث متفق على صحته.
To hadisin an ittifaqi akan ingancin hadisin.
انظر الأذكار للنووي.
Ya ce ka duba al-azkarul Nawawi. Alhamdulillah.